Madam. Salamu alaikum. Madam. Akwai za ka ji muryar miji daga waje a zo ana yi tarba irin na shi ne fa ya sa na yi aure matasa. Ai bako. Na ji muryan jinjiri.
Yaro na ne mana.
Na yaushe? Kana da yaro ka zo da shi?
A, ni ban zo da yaro ba. Kai ne baban shi mana.
A ina? Yaro ƙarami? La ilaha illallah. Madam. Dama kana da ciki?
Ban da ciki, ɗanka ne mana, ba ka aure ni ba na.
A yi aure jiya ka yi kashin yaro yau. Da yaushe na yi ciki, madam?
So kake ka ce mun ba ɗanka ba ne? Ɗanka ne mana.
Dalla ba so yi wasa haka, dan akwai baban yaro. Ka yi magana da tuntuni ba za a yi aure ba sai an sani yadda ka yi daidai da daidai da baban yaro.
Kafin ka aure ni ka gani da ciki ko ɗa ne? Naka ne, sai da na zo gidanka na samu.
Madam, a wanne gari, a wanne shekara, a wanne lokaci na yi aure jiya?
Ka gani.
A yi kashin yaro.
Zan tafi in rarrashi yaro na, ka ji yana kuka yaro.
Yaron ka ko yaron na? Madam, a duba. Subhanallah. Aure jiya. Ni ba zan shiga ɗaki ba, Allah. Zan zauna nan. Zan yi barci a nan. A wanne kasa ne ana yi aure jiya a yi kashin yaro yau? Madam, dai akwai baban yaro, ka ɗauka shi a kai wurin baban shi. Ban son yi rikici da baban wani yaro saboda aure. A yi aure jiya, a yi kashin yaro yau. Wai ya yi ciki. Subhanallah. La ilaha illallah. To. Allah, sai dai in yi barci a nan. Aure jiya, yaro yau. Ban taba na ji haka ba, ban taba na ji haka ba. Allah, ban taba na ji haka ba. Ban taba na ji haka ba. Aure kwana ɗaya,